Wanda ake ce mai Fir'auna ba ne, amma yau in an ka zo duniya kamar ba a taɓa samun su Fir'auna ba. Ina fata muna fahimta. Kai, kan mu je nisa, mu dawo nan kakanninmu na Sabon Zango. Sai ka ji ana ba da labarin wa akwai Malam Naino, akwai Malam Bako, akwai Malam Garba. Wa ya taɓa ganin su? Kamar ba su taɓa rayuwa a nan Ankara ba. To wannan babban karatu ne, babban darasi ne mai hankali ka lura yadda waɗannan mutane suka zo suka yi rayuwa suka shuɗe, haka nan ne ni da kai wata rana za mu zo mu yi rayuwa mu shuɗe. Da a zo wata rana nan shekara 100 sai da a ba da tarihinmu. Ko ba tarihi za a bayar ba? Don Allah, wa ke tabbatarwa daga yau ka samu shekara 100? Shekara 100, akwai wanda zai samu shekara 100? Ko da akwai wanda zai samu shekara 100 ne daga nan, daga yau an samu a ina? Wataƙila wannan yaro ne gashi ɗan ƙanƙanin ga, wataƙila shi ya samu 70 ko 80. Kaji gashi ƙanƙani zaune, lokacin ya samu shekara 80, ya zo ana tambayin sai, wai ka san Malam Bashiru kuwa? Sai ce na san shi, amma lokacin na ɗan yaro kankani. Ina ka san shi? Muna zuwa wurin tafsiri, ma ƙasa ma muke zama, ina yaro kankani lokacin, shekara na kamar shekara 5. Ta ce to da malam ya rasu yau shekara nawa? Sai ce kai, na manta. Tarihi kenan ko? To haka da mu zo yadda muke rayuwa, watan da a zo kamar ba a taɓa samun ba. An gane ko? Shi yasa ɗan Annabi Adam ka zo duniya ne kai tarihi. To abin da yake mafi alhairi, kai ƙoƙari kai tarihi mai kyau, wanda bayan in ba ka nan a karanci tarihinka masu kyau a gaya wa mutane. Ina fata an gane. Shi yasa wani malami ya ce wai ɗauki hannunka wannan ka ɗora kan ƙirjinka nan. Ba zuciya daga nan yake ba? Ai zuciya nan yake. To da ka danna haka kai shuru, za ka ji zuciya yana bugawa pap pap. Mala ya ce ka ga inda zuciya ke bugawa, wai karatu yake maka. Daqqatul qalbul mar'u qa'ilatan lahu anna al hayata daqa'iqun wa sawani, farfa li nafsika qabla mautika zikraha, fa zikru lil insani umru sani. Wai kaga yanda zuciya ke bugawa, daqqatul qalbu, wai na ce maka annal hayata, wai kaga rayuwa, wai minute ne da second ya kare, minute and second. Annal hayata daqa'iqun wa sawani. In ka duba ba wanda ya kai second ne da minute ya kare. To in kuwa haka ne, me ya kamata mu yi? Farfa li nafsika qabla mautika zikraha. Farfa li nafsik. Ina masu abin ga ka duba. Farfa li nafsika qabla mautika zikraha. Wai kai ƙoƙari ka daga wa kanka wani abu, kai ƙoƙari ka daga wa kanka. Farfa li nafsika qabla mautika zikraha. Gabanin ka mutu, yi ƙoƙari ka daga wa kanka ambato mai kyau. Fa zikru lil insani umru sani. Kaga ambaton ka bayan baka nan rayuwa na biyu ne, baka, amma ana ta ambaton ka, ana kiran sunanka. Me yasa da a kira sunanka? Saboda kyakkyawan hali da tabi'a masu kyau da kai. Ce a zauna a tuna da ka, a ce kai, Allah ji kanwa ne, kai, Allah ji kanwa ne, da wani na nan da yanzu yayi kaza, da wani na nan da ya ba da kaza, da wani na nan da ya taimaka, da wani na nan da ya taimaka ma maraya. Kaga ka daga wa kanka ambato mai kyau bayan mutuwanka ana rabonka, amma kai hali mai kyau. Amma ka zamo kana zango baka da komi, kamar shekaran jiya na ambaci waɗansu halaye da tabi'o'i, kai ne sata, kai ne darga, kai ne cin amana. Kowace yariya ta wuce zangon ga kasan inda take. Wata rana bayan ka mutu, wata yariya da ta wuce tana yanga sa ce kai, Allah ji kan maza, da wani nan da yanzu ya gama da ita. Kai kana ganin wannan kyakkyawan hali ne ko kyakkyawan siffa ne an ka ambace ka da shi? Kana zango baka da halin kirki, baka zauna da mutane da kirki ba, baka yi aikin nagarta ba, baka yi alheri ba. Kana ta mai in ka mutu an kira alherinka. Shekaran ce to shi ne ba a dai zagin gawa, amma dai ga abin da ya yi. Ke sa jama'a, i ƙoƙari a rayuwa ka shuka alheri a cikin rayuwanka. I ƙoƙari ka shuka alheri. Idan ka mutu ka je lahira, wannan alherin shi za a rinka tunawa da kai da shi, a yi maka addu'a. Allah sa mu samu haka. To shi Allah ya ce fatilka buyutuhum hawiya. Kaga wayannan mutane ga gidajensu na ya gama ba kowa ciki. Me yasa? Bima zalam, saboda zalimcin da suka yi. In an ce zalunci daga nan, ai zalunci yana iya zama shirka.
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. Allah ya ce waɗannan da suka yi imani da Allah ba su garwaye imaninsu da cuta ba. Cuta daga nan shine kafirci. Walam yalbisu imanahum bizulmi, waɗanda ba su garwaye kafirci da imaninsu ba. Allah ce ula'ika lahumul amnun wa hum muhtadun. Wa'annan suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya ce wa'annan su ashiryayun mutane. Allah sa muna daga cikin mutane. Yasa jama'a mu ji tsoron Allah. Inda Allah subhanahu wataala sai ya ce ai inna fi zalika, lalle daga cikin wannan labarai da ake ba mu, ake karantar da mu game da Adawa da Samudawa, Allah da kansa ya ce la'ayatin, wai alama ne, wa'azi ne, izina ne. Amma gawa sai Allah ce afala yasma'una, shin jama'a ba ku jin wa'azi? Allah da kansa ya ce afala yasma'un, shin ba za ku ji wa'azi ba, ba za ku yi tadabburi ba game da halayen waɗannan mutane da sababbiyan da Allah ya hallakar da su saboda sun ƙaryata manzanni ne? Sai sa kenan kai man ka ƙaryata manzo ko ɗaya ko biyu, to kana cikin waɗannan mutane, sai in ka tuba ka komo ka gyara. Menene ƙaryata manzo? A ce manzon Allah ne ya faɗa, ka ce eh mun ji, amma ai kama ƙala shehu ko kama ƙala wane, kenan baka yarda da maganar manzon Allah ba kenan. Ana fahimtar karatu na ko? Duk in an ka ce maka annabi ya faɗa, to baka da magana, shiru ya ƙare. Annabi ya faɗa, kai ma ka kawo wani magana, wani tawili, kenan baka yarda da abin da manzon Allah ya zo da shi ba kenan. Ina fata muna fahimta. Me yasa Allah ya halakar da wayannan? Saboda sun ƙaryata manzanni. To lokacin ana biyanta mutane na, akwai wayanda suka ƙaryata manzanni, akwai wanda suka yi imani da manzanni. Sai sa waɗanda suka yi imani da manzanni, she Allah ya kubutar da su, man amana bihim, Allah ya kubutar da su. Me yasa? Saboda akan ikonsa da ƙuduransa, don sun yi imani. Idan Allah ya zo da mutane, ya zo da abin nan, an ka zo an kai dawa, an kai wa'azi, an kai komai, Allah she kaga ya biyanta mutane. Kaga waɗannan da suka yi imani ga su da su mutane da su rinka alama, gane alamansu. Waɗanda kuma suka butulce da Allah, su ma ga nasu alaman da za a gani. To amma muƙaddari sai azaba ya zo kurum, duk ya lulluɓe, duk suka hallaka. Ranar tashin alkiyama masu imani Allah zai ware su, waɗanda suka kafirta Allah ya ware su wuri ɗaya. Allah ba azalimin sarki ba ne. Yasa ya zama mana izina, ya zama mana wa'azi wanda za mu rinka tunani da shi, mu rinka jin wa'azi. Sai sa Allah ce afala yasma'una, shin jama'an ba mu jin wa'azi ne? Wa'azin da ake yi mana dare da rana, shin ba ma ji? Yasa muka duba suratul Muhammad daidai aya na 30, Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Shin afala yatadabbaruna alquran, ba mu tadabburin alqur'ani ne? Idan an ka zo ana karanta mana alqur'ani, me ya kamata mu yi? Mu yi shiru, mu rinka tadabburi. Am ala qulubin akfaluha, ko cikin zuciya mu akwai murfi ne da har wa yau Qur'ani ya kasa shiga a cikin zukatanmu yayi tasiri a rayuwa? Ai ya kai lokacin da za a ce Qur'ani ya canja rayuwarmu. Lokaci ya kai Qur'ani ya canja mana rayuwa, Qur'ani ya canja halayenmu da tabi'armu, mu'amalarmu. Ya kai yanzu a ce mun zamo mutanen Alqur'ani. Da muna jin abin da Allah ke gaya mana, da halinmu ba haka muke ba a yau. Da ba haka muke ba. Da muna sauraron Alkur'ani yadda malamai ke mana da'awa, musamman nan zango, kowane lokaci ranar Juma'a malamai na nan ana ba da sallar Juma'a. Akwai malamai masu karantarwa, ko ina ka bi akwai inda ake ɗaukan darussa na ilimi. Shin jama'a muna aiki ko dai muna saurarawa ne kurin mu tashi mu wuce? Sai sa Allah ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai muna aiki da abin da ake mana wa'azi da shi, sai Allah da kansa sai ya ce mana lakana khairan lahum, da shine mafi alkhairinka. Ka ji wa'azin nan, shine mafi alkhairinka. Wa ashaddu tasbitan wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratal mustaqim. Da na nuna muku hanya in ba ku lada kuma in shiryar da ku hanya madaidaiciya. Amma ina ba mu ji, ana mana wa'azin ba mu ji. Yau in ka duba Alkur'ani da kanta da kanta, mu dukkan nan sai in Ramadana ya kai muka ɗauko Qur'ani mu share ƙura mu kakkaɗe mu zo mu zauna wa muna tafsiri. Wani da an riga an gama Ramadana ya haka da tafsirinsa, Qur'aninsa ya ba mata ta sa cikin kwaba ta ɓoye.
Sai in Ramadana ya kai, Maimuna, dan Allah ina Qur'anin nan, ɗauko min, da kansa bai san inda Qur'ani yake ba. Jama'a, kuna ganin haka da mu dace? In ka duba Suratul Furqan, shaida Allah ya ce, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'an mahjura. Mutane na sun ɗauki wannan Qur'ani abin ƙauracewa, abin ƙauracewa. Muna gudun Qur'ani, ba mu damu da Alqur'ani ba, muna dai karantawa ne. In an ce mun ƙauracewa Alqur'ani, amma ana karantawa, dala'ilin da ke cikin Qur'ani, halaye da tabi'o'i da ke cikin Alkur'ani shine ba mu aiki da su. Sai sa Allah da kansa ya ce, wa qala ar-rasul ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'an mahjura. Mun ɗauki Qur'ani abin ƙauracewa, ba mu aiki da abin da ke cikin Qur'ani. Kaga ɗaya, rashin aiki da ba mu yi da Alkur'ani, rashin sanin fassarar Qur'ani, ƙaurace mu Qur'ani. Yanzu don Allah mu kulle wannan ƙofa, a ce ai ba ka fita she kai mana fassara wa min sharri ghasiqin idza waqaba. Kana ganin mutane nawa za a fita? In ce ba ka fita wannan mu kulle, she ka fassara mana wa min sharrin ghasiqin idza waqaba wa min sharrin nafasati fil uqadi. A ina kaga air condition ne, wallahi kaga mutane shi an fara gumi. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin ƙauracewa Alkur'ani, saboda rashin fahimtar fassarar Qur'ani. Kaga na biyu, in ana karanta mana Qur'ani kun ba mu tadabburi, namu ne mu yi zokon muna kallo haka, amma gama wa'azin a tashi a fita ka tambaye wani, ɗazu me malam ya faɗa, ya ce wallahi na manta. Rashin aiki ne da Alkur'ani. Yau in ka duba dokoki da ake faɗi Alkur'ani ya ce a bi, a je wurin hukunci, wurin shari'a, kaga doka da Alkur'ani ya ajiye. In an ka ajiye dokan Alkur'ani, bayan an wuce she mu kawo dokan zango mu ajiye. Kur'ani ya nuna yadda za a raba gado. Bayan an raba gado an ƙare, she mu kawo dokan zango mu ajiye, mu share na Alkur'ani. Yau babi na misali, ka je Nima, ofisin Sheikh Umar, da ka zo ka tarar da maza da mata jibge wurin. Me ake wa? An zo shari'a. Shari'a mai wa? Shari'an aure. Dama auren kafin a ɗaura auren an bar auren daga can, auren ya mutu, sannan kuka zo nan. Saboda ka'idodi da doka da Allah ya ajiye ce ai aure, yau ba shi muke yi ba. Ana fahimta na kuwa? Masallacin nan sau nawa an ka ɗaura aure, sai ka ji an ce farillan Allah, sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, Fatiha. Da an ka ɗaura auren, farillan wa, farillan wa an ka ce? Farillan Allah da sunnan Annabi ko? Malamai suka yi addu'a, an ka ƙare, an ka watse. She ku ɗauki amarya da ango, da baban amarya, da baban amarya, da baban ango, da umman ango, da baban ango, she a je a haɗu can wani wuri. Yanzu a zo a zauna a buɗe fili, a zo ana rawa. Nan kun zo kun yi batun Allah da Annabi, nan kuma kun zo kun yi aikin shaidan. Yaya aure zai albarka? Ka ji ko mu musulmi muke wannan aikin, amma mun magana mu ce mu ne mutanen Qur'ani. An gane ko? To yanzu she kaga an ce wai amarya, la ilaha illallah, amarya da ta fito ta yi rawa da mijinta. Sa'annan ita uwar amaryan da uban amaryan sai su ma su fito, su biyu su ma suna rawa. Sa'annan shi ango, uban ango da uwan ango su ma su fito suna rawa. Jama'a, don Allah ya auren ga zai albarka? Sai sa kake gani in Ramadana ya kusa, she ka ji an ce an ɗaura aure ya kai 50 ko 100. Wallahi malam, bayan an yi Ramadana an ƙare, an yi sallah an ƙare, kafin a je a ce za a yi babban sallah, aure da an kai 100, je kai bincike nawa ya saura. 70 ya mutu, 30 ne zai saura. 30 ma da ya saura shi ma rawa yake yi. Saboda dokoki da Allah ya ajiye, ka'idodi da Allah ya ajiye, ya ce musulmai mu yi a cikin ka'ida na Alkur'ani, don mun bar su. To wai daɗa shi Allah ya maka abin da kake so. Muna magana ai ba ku ji. Sai sa Allah subhanahu wataala ya ce ai ya kamata mu ji wa'azi. Bayan haka nan da mu yi tadabburi game da abin da ake gaya mana, mu saurara, saurara kuma na tadabburi. Ai akwai sauraron da mutum da ka saurara ka yi amfani da sauraronka. Akwai gani da mutum da ka daga idanu kana kallo, amma duba na at-tadabbur.
Sai sa malamai na aqida suke cewa wai at-tafakkur tariku ila al-iman. Ba son kurun ka zauna haka kana kallo, a'a, ya zama na kallon kan akwai dalili, ya zama na wannan kallon kafin ka idar da kallon ka samu wani abu. Yanzu ka dubi masallacin nan kurun, ba wai haka kurun da idanunka ba, da ka dubi masallacin nan bari wani abu ya zamo maka wani abu ya yi tajalle, ka gane cewa wannan akwai alamar lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ya yi halittar sama, Allah ya halittar ƙasa, don ka maka misali, da ya halittar ƙasa, to lokacin ƙasa shi tana makarkata kamar hanta, ba mu iya mu yi gini a kai, mota ba ta hawa, keke bai hawa, babura ba ta hawa. Shi Allah ya kawo manyan tuddai sai ya ɗora ƙasa. Wannan manyan tuddan shi suka zamo fila, yasa kaga ƙasa ya zauna. Dan Allah wannan filan gashi, Allah ku bari in na fita, in ni na fita, ku rusa wannan filan, masallaci ne tsaya. Eh, yanzu muka rusa wannan masallaci ya tsaya? Ba ko da ya tsaya, kun ga yana girgiza ko? To wannan misali ne, ka dubi irin wannan kallon ya zama maka izina da wa'azi. Ke yasa malamai na akira suka cewa at-tafakkur tariku ila al-iman. Duba ma kurum, wallahi kai tunani hanya ne da da ka ƙara samun imani zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah ya kama misali, inna fi halqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la'ayatan li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halqi samawati wal ard rabbana ma halakta hadha batil subhanaka fakina adhaban nar. Inna fi halqi samawati wal ard, lalle daga cikin halittan sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahari, sabanin dare da yini, la'aya, Allah ce alama ne da ke gwada ne Allah ina nan, amma ba ga kowa ba, ba ga wawaye ba, li'ulil albab, masu hankali. Allah ka sa muna cikin masu hankali. Su wane ne masu hankali? Sai Allah ya kwatanta su: alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wa'anda suke ambaton Allah in suna tsaye Allah, in sun kwanta Allah, in sun kishingide Allah. Bayan wannan, wa yatafakkaruna fi halqi samawati wal ard, suna tunane halittar samai da ƙasa. Ƙarshe su ce subhanak rabbana ma halakta hadha batil, Allah ba domin wasa kai sama da ƙasa ba, subhanaka fakina azaban nar, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ka raba mu da azaban mu ta gobe kiyama.